Yau sai yau. Kan in ƙara jin mai ƙarya suna ya ce wai 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. Kuma kuna yi a littattafanku. Kuma kuna aibata sahabbai.
Madalla.
Daga yau sai yau. Kuma kafin in ja hadisin, to ya kamata ku fassara kuma da kanku, saboda kada bayan na fassara ku ce ana fassara gatari. Bismillah. Muna da mangara ke.
Sayyidina Umar dan banga ne. Hamza dan daba ne.
A kila ba ku ji sosai ba. A bari a farko faro, bari a fara farko.
Sayyidina Umar dan banga ne. Hamza dan daba ne. Su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a sha giya, a fito ana tambele, a terrorizing mutane.
To a nan yanzu da ɗan Shi'a ya faɗo sai a ce yana zagin shi kuma sahabbai. To yanzu wannan abun wa rubuce yake ga yanan inda aka ce wasu Sayyidina Aliyu sun je sun sha giya a cikin Sunan Turmuzi. Ɗauko mana Sunan Turmuzi. Ɗauko shi. Suna da fangare kiya. Gashi. Gashi. To a daga shi haka yake mai. Gashi. To yanzu sai a ci gaba da yaɗa wannan a social media, 'ya'yanmu da matanmu suna ji, kuma a ce ba za mu mangare abun ba.
Gaskiya ne.
A ƙarya ce wannan. Na farko a diba cikin Sunan Turmuzi, hadisi na 3026. Ya ce an Ali bin Abi Talib qal sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman fada'ana wa saqana min al-khamri. Bari mu fassara ɗaya bayan ɗaya. Daga Ali bin Abi Talib aka ce sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman, wai Abdurrahman bin Auf ya yi mana abinci, ya mana liyafa ta abinci. Fada'ana, sai ya kira mu, wa saqana min al-khamri, bayan mun ci abincin kuma sai ya kawo mana giya muka sha muka yi tatul. Fa akhazat al-khamru minna, sai giya ta kama mu, kowa ya kama tambele. Wa hadaratis salatu, sai kuma lokacin sallah yayi. Sahabbai fa, wai lokacin sallah yana yi, fa qaddimuni, sai suka sa ni in zama liman, in ji Ali bin Abi Talib aka ce. Fa qara'atu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Maimakon in ci gaba a cikin kule, wai sai na ce wa nahnu na'budu ma ta'budun. Wai abinda ayat take nufi, wai shi Aliyu ya ce mu ma muna bautata mu gumaka kamar yadda kafirai ke bautata mu gumaka. Wai saboda yana cikin giya yasa ya karanta wannan aya a haka. Wai shine fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da ayat la ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Wasu suka ce wannan abun kuma wai bayan ayan nan ta sabka fa ta wa yas'alunaka anil, wato yas'alunaka ba ta da wannan yas'alunaka anil khamri wal maisir, wai bayan wannan aya ta sabka ne fa wadda ta yi magana giya da caca, wai bayan nan ne aka yi wannan, wai saboda wai wancan aya bata fiddo abun fili ba. To yanzu malam, kai yanzu sahabban manzon Allah wanda Allah ya ba mana su a cikin Qur'ani sai ka ce mana sun sha giya.
Ƙwarai kuwa.
Kuma gobe ka zo ka riƙa ce mana ka san su suka bata kowace ɓangaren aƙida, sun mata sharrinta. Na farko sai suka yi Shi'a wato tabo na cewa suna zagin sahabbai, ba su yadda da sahabbai ba, suna zagin sahabbai. Sai suka zo suka ce su kuma waɗannan shehunnai masu bautar shehunnai ne, yan bidi'a ne. Sai mu kuma suka zo suka ce mana mun ƙaryata hadisan annabi. Wai daga mun ce Bukhari da Muslim sun ma annabi ƙarya, sai suka ce mu kuma mun ƙaryata hadisan annabi. Saboda haka kowa sun mashi tabo. Kuma suka gama wannan abin, su kuma suka zo suka ce gashi sun ce sahabbai sun sha giya. Saboda haka wannan abin kakku yi tsammanin dama zai dore. Ka'ida yana da lokaci malam. Yana da lokaci. Bai yiwa a zuwa a aibata annabi, a aibata iyayen shi, sannan kuma a kawo mana ta'addanci. Duk mu yi shiru.
Gaskiya ne.
Yancin da ya baku dama kuka yada aqida ku, wannan yancin mu ma ya bamu damar mu yada tamu aqide. Kuma sadda za ku yada taku aqide, sai da kuka faɗi aibun aqida da kuka tada, kuka ce ga laifukan masallacin da ake na babban na masallacin gidan sarki, kuka ce ba abin su sallah. Mu ma yanzu ba mu ce ba abin ku sallah ba, mu ba mu ma kafirta ku ba. Cikin sauƙi ne kawai cewa muka yi Bukhari da Muslim ya ma annabi ƙarya. Kuma abubuwan da kuke zuwa da shi na aqida muka ce sai mun riƙa kunnawa kowa ya ji. Idan kuma kuna da abin da za ku yi ku rusa mu, kuma ku rusa mu mana.
Iya magana kenan. Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.